Mu mun gama aikin mu ai. Murja ta fita daga hannunmu ta je hannun kotu. Kaga ai ba a hannunmu take ba.
Abubuwa da suke yi har aka shirya tuhumomi guda bakwai a kanta.
Yau zan yi bayani akan illar rake.
Zazzafan martanin Daurawa kan rikicin Murja da Hisba. G-Fresh ya sako 'yan kamfanin rake luwaɗi a gaba. Zazzafan martanin Daurawa kan rikicin Murja da Hisba ya fito fili, domin kuwa wani faifan bidiyo da aka ji muryar Malam Aminu Daurawa yana hira da wani ɗan gidan jarida, inda yake bayyana ɓacin ransa da kuma ra'ayinsa game da kama Murja da aka yi. Lallai dai Malam Ibrahim Daurawa ya yi magana ta ilimi, inda ya faɗa ya bayyana, sannan kuma ya feɗe biri har wutsiya, inda ya bayyana wa mutane gaskiyar lamari yadda abun ya faru da kuma yadda abun ke tafiya. Lalle wannan jawabi na Malam Daurawa, lalle duk wani mai bibiyan mu da kuma mai saurare a daidai wannan lokaci ya daure ya kai har ƙarshen bidiyon nan domin ya ji ainihin abun da ya faru. To ma sauraro, kafin mu tattara mu kawo muku bidiyon, ku danna mana subscribe, ku sha kallo lafiya.
Mu mun gama aikin mu ai. Murja ta fita daga hannunmu ta je hannun kotu. Kaga ai ba a hannunmu take ba.
Ana gafata malam, in sake dawowa kan cewa lokacin da ake wasu suna zargin lokacin da aka samu kama Murja akan wannan abubuwa bayan an mata nasiha, har ma ana zargin cewa ba a gida ba ne wannan din ma wani abu ne na baɗala. Kuma wasu ma suna da to me yasa aka bayyana Murjan ba a bayyana wanda aka kama su tare ba? Wannan maganar gaskiya ne ko dai yarfa ce?
To mu ba mu san me ya faru ba. Ka san shi komai ana yin sa ne da tsari. In ka zo ka ce wani ya karya doka ka, ai za ka tarar da mutane 10 ko 20. In ka zo operation sai ka kama wanda ya karya doka, ragowar da sakin sa ake. Wata ran mun zo operation za mu tarar da mutane da waɗanda suka zo gurin da niyyar barna da wanda ba su zo ba. Aka zo na aka tantance, sai a ga wane ya yi laifi kaza a kai shi, wane wane ma farkon zuwan sa ne nan sai a sake shi, wane da irin waɗannan. Ba wai kawai da mun kama mutum ba so muke a ta ɗaura mutane ba, a karama kallon so muke yi a gyara. Hizba so take a gyara. In ba haka ba, ya zan ɗauko 'yan TikTok, ɗauko kuɗi a jiho na karama kallon, ɗauki kuɗi maƙudai in raba musu, in sai musu ruwa, in sai musu abinci, in kirawo 'yan fim a nan gurin mu zo mu zauna mu hira, mu ɗauki. In ba gyara nake so ba, ina nake da wannan lokacin? Amma mai son gyara sai ka zama uba. Wasu lokacin da muke yin wannan kuma gani suke mun yi sanyi, da kuma muka fara operation sai aka ce mun yi zafi. To kaga in kace zaka bi ta mutane ba fa za ka yi aikin ka.
Sakamakon ƙorafe-ƙorafe da ake ta yi a kanta na wasu abubuwa da suke yi har aka shirya tuhumomi guda bakwai a kanta. Dama in baka manta ba, a baya mun taɓa kiransu, muka yi musu nasiha, muka ba su shawarwari, muka yi musu wa'azi, muka yi musu addu'a, har muka kawo ma ɗan kuɗi haka muka ba su na siyan data, muka ce su je su juya harkar TikTok ɗin nan ta zama harkar sana'a da kasuwanci da business da talla, su daina yin kalmomi da suke yi na batsa da abubuwa da ba su dace ba waɗanda suke lalata tarbiyya. Kuma suka yi mana alkawari a lokacin, suka yi mana alkawari cewa, musamman ma ita ta yi mana alkawari cewa ba za ta sake yin irin waɗannan abubuwa ba.
Kamar wasu
Saboda haka sai kuma gashi yanzu ana ta samun korafi ya yawa, musamman mutanen unguwar da take zaune tun shama sun turo mana cewa tana lalata musu tarbiyyar yaran unguwa, da har ma akwai barazana da suke a kanta. Shi yasa hukumar Hizba ta ga kamata ya ta kamo ta ta kai ta kotu, sai kuma abin da alkali ya ce.
Kamar waɗansu tuhume-tuhume ne ake yi mata? Kun yi maganar tuhume-tuhume har guda bakwai.
To, an karanta waɗannan tuhumomi a kotu, kuma ta Musa waɗannan tuhumomi da ake mata guda bakwai, don haka alkali ya tura ta a gidan gyaran hali sai ranar 27 ga watan 2 za a dawo domin a ci gaba da shari'ar. Daga cikin tuhumar da ake mata akwai razana al'umma, akwai ayyukan baɗala, akwai tada hatsaniya, akwai tada hankalin al'umma, akwai ta'addanci da kawo ɓata gari cikin unguwa, akwai ikirarin cewa duk wata karuwa ko kwalta ita ce shugabarsu. Waɗannan abubuwan su ne suka tada hankalin mutane, kuma duka waɗannan akwai bidiyo da hotuna da abubuwan duk da ta yi ɗin nan, shi yasa aka kai ta kotu aka gabatar da shaida a gaban alkali.
Wato kuna riƙe da cikakkun hujjoji kenan akan waɗannan tuhume-tuhume da ake yi mata.
Yawwa, kowa ma ai yana gani, duk wanda yake da ya ba zai so ya ga irin abubuwan da Murja take yi ba. Duk wanda yake da ya ba zai so ta dinga ganin abin da Murja take yi ba. Duk wannan sanannen abu.
Manufa ta a nan shine attention ɗin da aka ba wa Murja yayi yawa, duba da yadda na ga manya-manyan malaman addini suna ta fitowa suna hawa mambari suna magana akan wai wata Murja.
Wace ce Murja? Ka duba ka gani yadda manya-manyan gidan jaridu suka riƙa fitowa suna yada abin. Muryar malaman addini zagaye duniya take yi, muryar Murja ina take zuwa? Muryar 'yan jaridu, manya-manyan gidajen jaridu, yaɗa zagaye duniya take yi. To yanzu an ɗauki Murja an kai ta ma inda bata je ba, inda ma ba a santa ba. Yanzu malamai da manya-manyan 'yan siyasa da suka yi magana a kai da kuma 'yan jaridu da suka sassaka wannan abin, an kai ta inda bata je ba, wanda ta yi trending a masu kallanta a kiyasin da na yi a kaso 60, yanzu ta samu ƙarin kaso 30, 90 take da shi yanzu, 90%. Wanda me mun asasa ta yanzu ta yi gaba. Wannan abubuwan da ake ana trending ɗinta, a yaɗa ta a nan, a yaɗa ta a nan, ana ta magana, ana ta magana akai, ai yaɗa ta ake ƙara yi. Abin da take ake cewa ɓarnan ne, ai ɓarnan ma ƙara faɗaɗa ta aka yanzu, ba a gyara ba kuma. Wanda ni a tunanina irin waɗannan masu irin waɗannan abubuwan da ba su dace ba, ai gwara a kwashe su a kai su Kiru, nan ne gurin gyaran tarbiyya. Amma wannan abin a wannan zamanin da muke ciki fa yanzu, almajirai ma sun fi 'yan kasuwa sammako saboda bala'in da ake ciki da talauci da masifa da matsi. Shi ya kamata a ce 'yan jaridar da malaman mu sun ɗauka sun sa shi a gaba a social media, an sa a gaba a social media domin neman mafita, amma ba a wannan abin na Murja ba. Ni shine magana da nake yi, ni masoyin Murja ne, ina kuma tare da Murja, kuma ina gaya mata gaskiya, kuma bana goyon bayan abin da Murja take wallafawa a shafinta, domin ko kanwata ce Murja, ba zan ji daɗin abin da take yi ba. Kuma ni mai gaya mata gaskiya ne, ko a waya ko a zahiri, domin mai ƙaunarta ne ni, kuma kowa ya san abin da take yi ba daidai ba ne ba. Kuma abubuwan da suke yi, da ni da kai mun san cewa kamar yadda ka ce yaɗa fasadi yana kawo ƙasa ƙuncin rayuwa, da ni da kai mun san mutane ne kalilan suka jefa wannan ƙasa a cikin wannan halin da ake ciki. Duk da dai abin da ka faɗa ɗin ma zai asasa abin, amma mun san su waye suka jefa mu a cikin wannan masifa. Sai dai mu fata Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, su kuma waɗanda suke yin wannan abubuwan Allah ya shirye su. Hukumar Hizba kuma Allah Ubangiji ya ci gaba da bata nasara akan irin abubuwan da take yi da kuma ƙoƙarin da take yi wajen kawo gyara a cikin wannan jiha ta mai albarka. Aikin da hukumar Hizba take yi, wallahi aikin da ta yi akan Murja bai wuce farcenta ba. Ka je ka gani, ko wata rana ka je ziyara rana ɗaya, ka je ka ga aikin da hukumar Hizba take yi. Yanzu a shekaran jiya 'yan sanda suka kawo Hizba mata 38. A cikin 38 ɗin nan an samu mace 11 tana da cutar HIV. Kaga wannan jihadi ne abubuwan da Hizba take yi. Duk 'yan jarida ba sa zuwa suna ɗauko wannan rahotannin suna yaɗawa, sai kuma wata Murja, Murja wai ita za a ɗauko ana yaɗawa a media, har saboda Murja gwamna ya fito ya yi magana, gwamna na jiha lamba ɗaya ya fito ya yi magana. Ai malam Murja an ɗaukaka ta. Ai wannan abin da aka mata ɗaukaka ta aka yi wallahi. Haba.
Barka da dawowa. G-Fresh ya sako 'yan kamfanin rake a gaba. Wato dai G-Fresh ya yi wata rijistan wata kamfani kuma a yanzu inda ya bata suna kamfanin rake. Tun bayan kamfanin Marke da kamfanin Ɗan Malele, G-Fresh kuma yanzu ya sako 'yan kamfanin rake a gaba, wato 'yan luwaɗi kenan. G-Fresh Kano State Material dai ya sako 'yan kamfanin rake sakamakon ganin yadda fetsararrun suka fara yin yawa a TikTok. Lalle dai G-Fresh ya kasance discipline master na 'yan TikTok, wanda hakan ne ya sa duk wata ɓadaɗa da kuma ɓata gari da suka fito shine yake fitowa ya fara maganin su. Lalle ya yi wannan bidiyo ne inda yake jawo hankali ga jama'a ga cewa kamfanin rake sun fara yin yawa, ya kamata a ankare. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Yau zan yi bayani akan illar rake. Yau zan yi bayani akan me? Akan illar rake. E, ma'aikatan kamfanin rake, so ma'aikatan kamfanin Ɗan Malele sun kawo ƙorafi, sun ce ba zai yiwu a ce kullum maganar Ɗan Malele ake ba, so akwai ma'aikatan kamfanin rake. Yauwa, rake yana da masifar illa. E, ai akwai kai mu fa dole yanzu mun fara samo kan waɗanda suke harka da a kamfanin rake, wanda suke aiki a kamfanin rake, wanda suke cikakkun staff ne su a kamfanin rake. So yanzu alhamdulillahi, yau yanda muke approaching din Ramadan ɗin nan, dole ne mu ƙara ƙaimun mu akan wa'azi a bubbuɗe, wa'azi irin namu na jiki da hamdala. Jifar Charlemagne Kano State Material, jiki da taliyar Hausa mai faru. So rake na da illa. Sannan kuma akwai wanda yake a USA, dan uwanmu ne Hausa Fulani, ba sai na kama suna ba saboda ina kishin namu. Ni a always ina kishin dan arewa kuma Hausa Fulani. Yana maganar wai akwai wani bidiyonsa da na ji yana cewa Wai shi an yi mai rake, an yi mai rake, wai an bashi ko an kashe mai miliyan 20, wai shi kawai inda za a bashi kuɗi zai yi komai. Kamfanin rake lafiya lau, kamfanin rake akwai rufin asiri min. Wato kai, bari in gaya maka wani abu. Wato in gaya maka, kana ji? To akwai cutar da za ka ɗauko, ba miliyan 20 aka baka ba da aka maka raken? To akwai cutar da in ka ɗauko miliyan 100 ba za ta maka magani ba. Ni ne na gaya maka wannan scientifically. Ko a Turai ɗin su sun san ai manyan mutane a Turai ai suna gudun harkar raken, suna gudun abin da gasken gaske. So ni a matsayina na ɗan kishin Arewa, na ɗan Najeriya, na ɗan Kano mai kishin Musulunci, mai kishin Hausa Fulani, dole ne wannan abin zai dame ni. So ni yanzu an kai level ɗin da ku ma'aikatan kamfanin rake na dawo kansu. Yauwa, saboda ma'aikatan ɗan kamfanin Ɗan Malele su ba su kaɗai suke yin wannan sannan alhamdulillah na yi achieving a lot, saboda akwai mata da suke kusanci da ni wanda ake son a ja su cikin harkar kamfanin Ɗan Malele. So yanzu alhamdulillah na samo bakin zaren wasu da yawa sun guji harkar Ɗan Malele kuma saboda me? Saboda Jifar Shalamin Kano State Material jiki da hamdala. So Allah ne zai bani lada. Eh, na san Allah ne zai bani lada, saboda har cikin zuciyata ni dan Allah nake yi. Yauwa, saboda in ba ki ji wa'azin malam ba, za ki ji wa'azin hayya hayya. Me faru? So abin da yake faruwa yanzu, kamfanin rake, this is the very beginning. Azumi ya taho, ku duba date yau nawa ne. So mu fara da ku, kamfanin rake nake magana.